أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Yan uwa masu sauraron wannan program da muke gabatarwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Har yanzu ma dai muna cikin Suratul Baqara, wadda ita ce sura mafi tsawo a cikin Qur'ani, wadda Allah ya faɗi sirrika da karatuka da ilimuka na tsarin rayuwar mutane da hikimominsa daban-daban a cikin surar. Yanzu ma za mu tattauna wata aya ce wanda Allah ya haska mun wani haske a cikinta wanda nake so mu duba. Wannan ayar ita ce inda Allah yake cewa: Bismillahir rahmanir rahim. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم بسيماهم لا يسألون الناس إلحافا وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم. Allah ya mana labari a cikin wannan ayar ta waɗansu mutane wanda talakawa ne amma masu kamewa, ba sa tambayar kowa komai, wanda ma bai san su ba saboda kamewar da suke sai zaci masu arziki ne, kuma Allah ke kwaɗaitarwa a ciyar da waɗannan mutane. Abin da za mu duba a cikin wannan aya shine Allah ya kawo mana kalmomi guda biyar kishiyoyi, ya kuma ƙara mana waɗansu kalmomi guda biyar kishiyoyinsu. Zai mai wahala a cikin magana idan ba ta Allah ba ce, a cikin gajeruwar aya ka ɗauko sunaye guda biyar kuma ka ɗauko waɗansu sunayen guda biyar kishiyoyinsu a cikin aya ɗaya. Wato sunaye guda 10 kenan, biyar suna kallon biyar a matsayin kishiyoyinsu, ba irinsu ɗaya ba. A cikin wannan ayar Allah ya gaya mana ya kama sunan lil fuqara, talakawa. To a cikin ayar kafin Allah ya ƙare ta sai kama sunan agniya. Kaga ya ce lil fuqara, sai ce mana kuma yahsibuhum al jahilu aghniya. Kaga talakawa sun zo, al fuqara, aghniya masu dukiya sun zo a cikin aya. Kaga kalma biyu ne amma kowace sabanin ya uwarta. Aya ta biyu kuma sai Allah ya mana zancen uhsiru, wato an tsare mutum kamar an sa mai takunkumi baya iya yawo. To kuma sai ce mana darban fil ardi. Shi kuma darban fil ardi shine yawo a bayan ƙasa. Kaga nan an sa mutum a cikin kamar kurkuku, an keɓe shi ba iya fita. Can kuma sai aka ce mana darban fil ardi, yana yawo a bayan ƙasa. Kaga su ma kalma biyu ne, ɗaya kishiyar ɗaya ta basi kama ba. Sai kalma ta uku wadda Allah ya kawo a cikin wannan aya shine yahsabuhum. Shi yahsab kamar abin da mutum yake zato ne amma ba shi da hakika, zato yake. To a cikin ayar dai sai Allah ya kawo mana zancen kuma abin da yake wanda ka sani ba zato kake ba, gaskiya ne. Sai ce ta'arifuhum bisimahum, kana sanin su da kamannin su da siffofin su, wanda ka gansu zaka gane su. Kaga yahsab kana rayawa ko kana zato, nan kuma sai zo ce ta'arifuhum, zaka san su daga ka gansu zaka san hakikanin su. Kaga kalmomi biyu ne su ma wanda ba su kama da juna ba, saboda ɗaya zato ce ɗaya kuma sani ne. Bayan wannan sai Allah ya kawo mana zancen yahsabuhumul jahilu. Sai Allah ya faɗi sunan jahili wanda shine ba shi da ilimi, bai san hakikanin lamari ba. Malamai sun ce jahilci hawa uku ne. Akwai jahilci na farko wanda shine mutum bai san abu ba kuma ya san bai sani ba kuma baya musun bai sani ba. To kaga wannan zai nemi sani. Abu na biyu, mataki na biyu na jahilci shine mutumin da yake ganin ya san abu amma bai sani ba, sai yake ganin abun wani abu ne daban. Misali kamar farin abu mutum ya riƙa zato ja ne, ko jan abu mutum shi a ganinsa baki ne, kuma ya dage akan wannan abun. To kaga wannan ya faɗari, tunda shi wanda bai sani ba kuma ya san bai sani ba zai zauna ba zai kawo matsala ba. Amma wanda yake ganin ya sani amma bai san hakikanin abun ba shine zai kawo matsala, saboda yana ja ne akan abin da bai san hakikaninsa ba. Sai mataki na uku wanda na jahilci, wanda shi ne mutum ya san gaskiyar abu sai sa son zuciya a ciki, kauce wannan shi ma ya zama jahili saboda ya bar gaskiya ya koma kan son zuciyarsa. To Allah ya kawo mana jahili a cikin wannan ayar, ya ce yahsabuhumul jahil, jahili yana zaton su. Kuma sai ce mana a ƙarshen ayar sai kawo siffarsa alim, ya ce wa ma tunfiqu min khairin fa inna Allaha bi alim. Kaga ya kawo alim, ya kawo jahil. Kaga siffofi ne guda biyu wanda suke karo da suna, suke karo da juna, da jahili da mai ilimi. Sai na ƙarshe wanda Allah ya kawo mana ya ce at-ta'affuf, kamewa. Shi abin da ake nufi ta'affuf shine mutumin da yake kame kansa, duk yunwar da yake ciki, duk damuwar da yake ciki, duk buƙata baya tambaya kowa komai. Min at-ta'affuf, masu kamewa ne wannan mutanen.
To kuma a cikin ayar dai sai Allah yake ce mana yas'aluna nasa, suna tambayar mutane. Kaga wannan mai kamewa ne baya tambayar mutane, wannan kuma yas'aluna nas, suna tambayar mutane. Kaga shi ma kalma biyu ne wanda suke karo da juna, ba tsarin su ɗaya ba. To wannan yana nuna maka cewa Ƙur'ani zancen Allah ne, dan da wuya mutum ka rubuta takarda wadda bata fi layi ɗaya ba ko biyu ka kawo irin wannan tsari na siffofi guda biyar da suke dama, kuma ka ɗauko siffofi guda biyar wanda suke hagu ka haɗa su a cikin aya ɗaya. In ka kalli wannan ayar kaga lil fuqara, talakawa, Allah ya kawo mana agniya. Uhsiru, ba sa yau a bayan ƙasa, Allah ya kawo mana darban fil ard. Fi sabilillahi la yas'alu darb, yahsabuhum, suna zato, ya kawo mana ta'rifuhum, kishiyarsa. Ya kawo mana aljahil, jahili, ya kawo mana alim, mai ilimi. Ya kawo mana ta'affuf, kamewa, ba a tambayar mutane. Ya kawo mana kuma yas'aluna nas. Saboda haka kalmomi ne guda 10 wanda biyar suke karo da biyar yan uwansu a cikin sabanin kalmomi, cikin hikima da tsarin zance na Allah subhanahu wataala da ya kawo mana a cikin wannan aya guda ɗaya ta suratul Baqara. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.